من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda ya tabbatar da tauhidi zai shiga aljanna babu hisabi babu azaba a ranar alkiyama. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin waɗanda za su samu gidan aljanna. Wannan babin, kamar yadda malam ya kawo mana hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana bayyana muna da cewa akwai wasu kaso na mutane waɗanda za su samu gidan aljanna babu hisabi babu azaba. Me yasa? Saboda sun tabbatar da tauhidi a cikin zukatansu, sun samu ƙarfin imani, sun bauta wa Allah Maɗaukakin sarki, sun nisanci shirka da dukkanin wata bid'a da duk wani abin da ya kasance yana nisanta mutum daga rahamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Akwai wata riwaya ingantacciya daga Annabi Muhammad, a lokacin da manzon Allah ya ambaci waɗannan mutanen da cewa lalle akwai mutum 70,000 da za su shiga aljanna cikin al'ummar manzon Allah babu hisabi babu azaba. Sai Umar ɗan Khattab, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda, yake cewa Annabi Muhammad, idan dai aka ce mutum 70,000 kawai cikin al'ummarka za su sami gidan aljanna babu hisabi babu azaba, ai ba kowa zai samu ba. Ya ce ka roƙan muna Allah ya Rasulallahi da ya ƙara ƙara muna. Annabi Muhammad ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki da ya ƙara ƙarawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara da cewa tamfata ɗaya ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala ta tafunan Allah Maɗaukakin sarki, Allah zai ciko ya ƙara sanyawa a cikin gidan aljanna. Ya ce ka roƙan muna Allah ya manzon Allah ya ƙara ƙarawa. Annabi Muhammad ya sake haɗa hannuwan shi har sau uku, ya ce haka za a dinga ne akan cewa Allah ya ɗaukan makan shi da cewa cikin mutum 70,000 ɗin nan, duk mutum 1,000 Allah zai ƙara ‘yanta kusan mutum 70,000 cikinsu da za su samu gidan aljanna babu hisabi babu azaba. Ganin malamai ke cewa aƙalla za a samu kusan mutum miliyan 1,000. Su ne waɗanda Annabi ya bayyana muna, humul ladina la yastarquna, su ne waɗanda ba sa neman a musu tofi, su ne waɗanda ba sa neman a musu ruƙuya, su ne waɗanda ba sa neman a musu kamun kai a lokacin da ya kasance kan suna ciwo, imma matsala ta aljanu, imma dai rashin lafiya da Allah yake tsoro ma mutum ta ƙaddara tashi Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ba zai kai kan shi ba da cewa da Allah wane min addu'a, kamun kai wannan da ake yi. Ganan kuma ba zai koda cewa kai koda kayi makanka ba, dan kayi makanka wannan babu lafi a sunnar Manzon Allah. Sannan ba zai goge sunanka cikin waɗanda suke iya samun aljanna ɗin nan ba, babu hisabi babu azaba. Amma dai ka kai kanka cewa a yi maka wannan shine abin da yake kore tawakkuli a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Gabanin mu dan ƙara bayani a cikin wannan, mu yi haƙuri mu ɗan yi bayani kaɗan game da matsalar da muka ɗauko a satin da ya gabata, wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi a cikin wannan hadisin lokacin da wannan sahabin ya ce kunama ta harbe ni, sai ya yi ruƙa. Sai sahabi yake tambaya ce, me ya ɗauke ka yasa ka yi ruƙa, me hujjarka? Sai ce hadisi ne da aka samu wane ya ba mu labari, wane ya ba mu labari har zuwa ga manzon Allah. Shi yasa ne ma kaina ruƙa a dalilin wannan cizon kunama ko wannan harbin kunama da ya same ni. Sai ya ce kuma na tabbas Annabi Muhammad ya ce ba a ruƙa sai fa idan ya kasance mutum yana da rashin lafiya ta al'ainu, ko kuma wato cizon kunama, ko kuma harbin maciji, misali harbin kunama ko kuma na maciji a cikin wannan. So me al'ainu? Al'ainu tsari na malaman sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun daga dai matsala take da alaka da al'ainu ba, in ba kan ruqa da kuma attama'in ba.
Abunda al'ainu shine wanda Bahaushe yake kira da gubar ido ko kuma kambun ido, idan akwai wannan sunan gare shi. Al'ainu yana da bambanci da kambun baka, wanda abun da ke jawo wannan, wanda ya kamata shine ka sa albarka ciki ta ciyami, Allah ka mashi albarka a cikin abin, duk da albarka Allah ita ake buƙata ba taka ba. Sannan hasada tana da matsala sosai a cikin addinin mutum. Rashin lafiya ce da ya kasance ba ta da imani. Shi yasa malamai ke ambatawa kamar irin su al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala da Ibn Qayyim al-Jawziyya cewa wai kamar shedan ne yake yin talla, cikin abin da yake saisuwa akwai hasada, sa'annan akwai kishi, sa'annan akwai zalunci. To sai aka samu shugabanni suka ɗauki mai zalunci, su kuma aka samu mata suka tallabi kishi. Ita kuma hasada fa sai malamai suka ɗauke ta. Ya Allah ka kare mu. Wanda babu ko shakka, wanda kaɗai bai san Allah ba ne ko bai fahimci ilimi ba ne, zai koma yana hasada wani a cikin rayuwarsa. Amma fa cuta ce wadda ba za a rasa ta a cikin bayi ba. Duk yadda ka kai a cikin rayuwarka sai taimakon Allah, dole sai idan ka ji tsoron Allah maɗaukakin sarki. So ga nan ne al'ainu yake faruwa, wanda wallahi azim in rashin lafiyoyi da ake a wannan lokacin, kai ka san ba kaɗai a kawo matsala ce ta typhoid ba ko malaria, wannan abun na da alaƙa gare shi. Me yasa? Saboda akwai hadisai daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masu ɗimbin yawa da yake bayyana muna matsala ta al'ainu. Yake cewa akasarin abun da yasa waɗanda ke cikin kaburbura suke cikin kaburbura, ma'ana waɗanda suka mutu sun mutu ne a dalilin cuta ta mai al'ainu, gubar ido. Mutum ne kaɗai zai dube ka dubi na hasada, baya son ka ko baya son wata ni'ima da Allah ya maka, daga nan fa sai a sami rashin lafiya ta faru gare ka, wadda ta iya kai da ka faɗi ka mutu nan take gabaki ɗaya a dalilin wannan abin cikin rayuwarka. Sannan wannan al'ainu ɗin yana da ƙarfin tasiri sosai wurin ɓata rayuwar mutum gabaki ɗayanta. Dukiya ce Allah ya maka, wannan al'ainu in wanda yake da shi ƙarfin shi ya kai da yana iya tarwatsa nan dukiyar taka gabaki ɗayanta. Kasuwanci ne, wata ni'ima ce, ilimi ne, duka idan aka dube ka a wannan halin, wanda dube ka na da wannan matsalar ta al'ainu, wallahi zai iya faruwa gare ka, wanda kuma zai iya kai da rabuwarka da duniya gabaki ɗaya. So idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, ashe me ya kamata ɗan adam ya san da cewa yana cikin babban haɗari cikin rayuwarsa. Muna rayuwa tare da mutane da kuma aljanu, wanda su aljanun ba ma ganin su, su ko mutane su muke gani. Sannan me ba mu san abin da yake cikin zukatansu ba, musamman irin yadda hali gurɓata a yanzu, imani ya rauni a cikin zukatan bayi. Dan uwanka ne, makwabcinka ne, abokin aikinka ne, abokin karatunka ne, duka dai ga wannan ana iya samun wannan matsalar cikin rayuwa. To shi yasa Annabi Muhammad yake cewa a cikin hadisi ingantacce a cikin Sahih Bukhari da Muslim da Silsila as-Sahiha da kuma Sunan Abi Dawud, yake cewa al-ainu haqqun, lallai gubar ido gaskiya ce, ko kuma kambun ido gaskiya ce, in ji manzon Allah. Yace da akwai abun da zai riga ya kaddara ta Ubangiji subhanahu wata'ala faruwa, to da ya kasance al'ainu ne, in ji manzon Allah. Allah ya kaddarta maka cikin rayuwarka za ka yi shekaru misali 50 a cikin duniya. So a lokacin da aka samu wannan mai cutar ta al'ainu ya dube ka, shi karan kan shi fa abin da ya kamata mu sani, shi karan kan shi wanda ke da wannan cutar bai san yana da ita ba, haka Allah ya halicce sashen mutane da wannan cikin rayuwa. So da zai dube ka da wannan halin, dubi na hasada ga jikinka yana isa kai rashin lafiyar da ko nan take ka faɗi ka mutu, baka cimma waɗannan shekarun naka ba a cikin rayuwa. Wannan in ji Annabi Muhammad, wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yana ƙara sharha akan wannan, da Ibn Qayyim al-Jawziyya da kuma irin su Ibn Abdul Barr an-Namari rahimahullah da manya-manyan malaman sunnar Annabi Muhammad suke bayani akan ƙarfin tasirin wannan al'ainin a cikin mutane. Ba mamaki kila ni ina da shi, ba mamaki dukkaninmu nan ana iya samu wasu suna da shi da yawa, wasu kuma ba su da shi a cikin rayuwa. Amma sai dai ba lazimi ba ne ka iya fahimtar kana da shi kai karin kanka ɗin fa. Sannan ba wai abun aibu ne gare ka ba, saboda haka Allah ya halicce ka. Sannan baya da magani ga baki ɗaya. Ba wani pharmacy a duniya da za a je a samu magani na al'ainu, babu ga baki ɗaya. Maganin shi ɗaya Shine kasance ka kula da ambaton Allah cikin rayuwarka. Shi yasa kes na al'ainu ko kes na maita idan ya faru yake da wahalar warwarewa hatta a kotuna gabaki ɗaya, saboda abu ne da ya kasance ya ɓoye, ba wanda yake ganin shi. Sannan baka da ikon da zaka ce ai ga hujjar da yasa an ce ga idanu ne, ai ba dole sai masu ƙananan idanu ba ko manya-manyan idanu ko kwala-kwala idanu ke da su cikin rayuwa. Balantana ka ce na ga wannan na kallo na, to kila shine wanda ya dube ni abu ya faru gare ni cikin rayuwa. Babu wannan gabaki ɗaya. Ana iya samu da masu mitsi-mitsin idanu da masu manya-manyan idanu da masu mai duka ana samu gabaki ɗaya. Lokacin da mutum zai dube ka akan wata ni'ima da Allah ya maka, idan bai ambaci sunan Allah ba kuma dubin na hasada ne, wannan ni'imar na iya gushewa gare ka, in ji Annabi Muhammad. Haka ma akwai hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa a cikin shi, wato la shay'a fil ham, babu komai a cikin mujiya. Ma'ana dan ta sauka kai ma mutum fatan alkhairi cikin rayuwar shi, kuma sai wannan abun ya faru, amma fa ba dan abun da ka faɗi ba ne, a'a, dan abun da Allah ya kaddarta ne. Sai ya ce kuma wal ainu haqqun, shi ko gubar ido gaskiya ce, in ji manzon Allah. A wani hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad yake cewa akasarin waɗanda ke cikin kaburburra sun samu kansu ne a cikin kaburburra, ya ce min ajalil aini, a dalilin gubar ido. Sannan manzon Allah yake cewa a cikin wani hadisi ingantacce, babu abin da ya sa mutum yake samun kanshi a cikin kabari kamar dalilin wannan, kuma babu abin da ke sa al'ibul yadud nasu fil qidr, wato raƙumi ya samu kanshi a cikin tukunya, sai face a dalilin wannan gubar ta ido, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya faru hatta a lokacin manzon Allah. An samu Amir ibn Rabi'a cikin sahabban Annabi Muhammad, da shi da Sahal ibn Hunayf, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda. An dawo wani yaƙi tare da manzon Allah, sai kowa yana neman wurin da zai je ya samu wuri ya bacci, wasu kuma su yi wanka. Sai wannan Amir bin Rabi'a da kuma Sahal suka tsabbace zuwa ga wani wuri, suna so su je su samu wuri su yi wanka. Wannan Sahal din sai ya samu wuri ya je ɓoya, inda yake tamanin cewa ya samu suturar da zai kasancewa ta sha makance shi kada kowa ya ga al'aurar shi dan yayi wankan shi. A wannan halin Amir ibn Rabi'a sai yake cewa fatadarraja, wato fajarrada Sahal ibn Hunayf. Sai Sahal dan Hunayf ya kasance yayi tsirara. Shi kuma Amir bin Rabi'a cikin kuskure sai ya duba kanshi, yana duba fuskar shi, sai idanun shi kai zuwa game wato jikin shi Sahal ibn Hunayf a wannan halin. Sai ce fa'ajabani khalquhu, sai halitta shi ta burgin ta bani shawa. Daga duba da wannan dubin kawai sai ga Sahal bin Hunayf ya faɗi yana makarkata, wannan fa yana ƙarƙarin barin duniya. Amir bin Rabi'a ya ruga a guji zuwa gare shi, da ya cin mai Sahal, Sahal, yana kiran shi kuma Sahal me faru ne? Ina Sahal bai iya magana komai, mai kaikata yake wannan fa, kamar wanda yake rizgaran shi zai koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Yace fa asra'atu ila rasulillah, sai ku ne gaggawa zuwa ga manzon Allah, na gaya mishi ga abun da ke faruwa. Annabi Muhammad ya ce me ya faru ne, me kace mishi ne komi? Suka gaggawa, Annabi Muhammad ya gaggawa. Sai Amir yake cewa ka anni anzuru ila suqi rasulillah, kamar ni ina ganin ƙorin manzon Allah a lokacin da ɗaukar jalan shi yana gudu ya je zuwa ga Sahal, saboda ya san babban abu ne ya faru. Annabi ya shiga cikin ruwa, saboda shi Sahal a cikin ruwan ne ya faɗi riran, yana wannan makyarketar, yana cin mishi. Sai Annabi Muhammad da ƙirjin shi ya addu'a, nan take sai wartsake dawo lafiya kalau ga baki ɗaya. So mu dubi irin wannan. Sai Annabi yake tambaya Amir, hala akwai abun da ya faru ne? Sai ce na dai ga wato a lokacin da ya tsirara ne sai ido na suka dube shi, sai na ce lalle wannan abun nan fatar tashi ta bani shawa. Daga faɗin wannan abun sai abun ya faru. Mu ɗauki wannan a lokacin da ya faɗi wannan ba fa wai dalilin bakin nashi ba ne, a dalilin wannan dubin ne na ido wannan abun ya faru. Ga nan malamai ke cewa cikin wannan, da za a samu mutum a ce fari ne ko mace fara ce, yaranka kyawawa ne, wannan fa wani ya dube su ta wannan halin dubin hasada, wallahi suna iya faruwa da rashin lafiyar da tana iya kaiwa zuwa ga ajalin cikin rayuwa. Tana iya kai da wannan fatar tasu ta canja daga fari zuwa baki ga baki ɗaya. Ka sai abun hawa ne, ka yi addu'a. Idan ya kasance kana addu'a, Allah zai kare ka da dukiyarka da komai naka ga baki ɗaya. So lokacin da wani abokinka ya ga haka, Wanda shi na da wannan cutar amma bai sani ba, ya kalle shi dubin hasada, tafi wannan mashin ana ya ɗauke shi ko kuma ya lalace, lalace da su ta ci kuɗaɗe masu ɗimbin yawa, ko ƙarshe ya kai da mi ka sai da shi ga baki ɗaya. So abubuwa na faruwa da yawa irin wannan. Sa'annan akwai hadisi daga Annabi Muhammad ingantacce, a lokacin da wato Al-Abbas baffan Annabi Muhammad ya rasu, Annabi Muhammad ya je a gidan shi inda ya tarar da Asma'u matar shi, sai ya tarar da 'ya'yan nata ga sunan duk sun rame ga baki ɗaya cikin rashin lafiya. Sai yake tambaya, yake cewa ya Asma'u, me abin da ya faru ga wato 'ya'ya na ɗan uwana Abbas? Sai take ce mashi wallahi dai kila tana tamanin rashin lafiya ce dai wannan fa, ga sai sun rame fa. A wata riwaya kuma take cewa la'allahu ayn a'yunin nas, ba mamaki dubin da mutane ke musu ne, saboda su sun kasance mi wato kyawawa ne, saboda ɗiya ne ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda za mu ɗauka a cikin hadisan Annabi Muhammad masu ɗimbin yawa da suke da alaƙa da wannan, inda manzon Allah yake bayani game da su waɗannan ƴan uwan nasu, da cewa shi Abbas ake ashbahata khalqi wa khuluqi, kana kama da ɗabi'una da kuma hala wato siffata ga baki ɗayanta. Yana daga cikin waɗanda ke da kama da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Take ce manzon Allah tana tamanin kamar idanun mutane ne, dubin su ne wannan fa. Sai Annabi Muhammad yake ce mata to kin irin ruqa ne? Sai ta gaya mashi ga irin ruƙar ta iya, sai ce ki je ki musu, kuma ta yi musu cikin ikon Allah suka warke ga baki ɗaya. So ana samun irin waɗannan, a taƙaice muke bayanin wannan abu saboda ba shine karatun mu ba, amma duba da munasabar abubuwan da ke faruwa a yanzu, hasada tana nan katutu a cikin al'ummar Annabi Muhammad. Sannan mu kuma muna samun rauni a wurin ambaton Allah, shi yasa waɗannan abubuwan ke faruwa gare mu. Sannan kamar yadda muka jiya, wannan gubar ta ido wannan fa tana nan za ka ɗauki game da wannan akwai hikima, duba suke wannan aidun saboda mai tuna nan gaba ne, don tarihi ne waye da sauransu. Kai da zaka bar duniya me rage maka ne gaba ki ɗaya? Shi yasa mu dinga jin tsoron Allah cikin rayuwa. Lalle idan ka riƙe sunnar Annabi Muhammad baka da matsala a cikin rayuwa, amma idan ka saba zaka yi kuka da kanka a cikin rayuwarka. A duk lokacin da muka samu wani ya wani abin alkhairi, mu yi godiya ga Allah, masha Allah, tabarakallah, duka wannan fa, barakallahu fik, barakallahu lak da sauransu. Wannan ka ɗauki ga wannan, ai akwai hikimar da yasa hadisan Annabi Muhammad ta kaci za mu kawo wannan. Hatta da aure Annabi ya ce a duk lokacin da wani aure, wace addu'a za a mishi? Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin. Ai duka me albarka ce Annabi ya ce a faɗi ga baki ɗaya. Wanda da za a samu wannan auren, ka san mutum ne yake hasa da wannan auren da kai cikin rayuwarka? Ka san mutum nan abbe so wannan auren ya kasance ba? So ba maki lokacin da kare wani ya yi maka wannan kallon, ko da bai faɗi da bakin shi ba, dubi kaɗai ya isa, zai iya ja da wannan auren ya wace ga baki ɗayan shi. So sai kuma muna godiya mayu game da al'amuran auren. Kafin a yi, za a je a yi bukukuwa kala-kala, kuma ba nan kaɗai fa, idan an yi saɓon nan sai an yaɗa a duniya ta gani ga baki ɗaya. Ga matarka wannan fa babu sutura ta musulunci duka dai. Sannan abu na ƙarshe a cikin wannan shine, ko kusan na ƙarshe, game da al'ainu. Shi wannan al'ainu ɗin ba fa kaɗai a cikin mutane yake ba, hatta cikin aljanu. Waɗannan da ba mu gani ɗin fa, hatta da aljanu suna da al'ainu su ma, gubar ido. Aljani zai dube ka shi ma dubi na hasada, a samu wannan abun tusar jaki da muka faɗi wannan fa ta fito gare ka. Me yasa hadisin Annabi Muhammad a lokacin da ya shiga wani gida ya tarar da wata baiwa da wannan tusar jakin ta mata dabbara a fuskar gabaki ɗaya, sai yake cewa fa wannan fa asabat han nazara, wato dubin shedan ne ko aljanu ya same ta, ya ce istarquha, kuma ta ruqa. Kaga a lokacin zaka tarar da wannan abun fuskar ka ne, ga 'ya'yanka ne ko ga matarka ne, me ya kamata? Ka san tabbas wannan fa ba wai dan ta majaki dariya ba ne ko me ya faru gare ta. A'a, ka ɗauki wannan hadisin na Annabi Muhammad, me ya kamata a samu magani? Ka yi mata ruqa ta musulunci wannan fa, wanda za mu zo bayani kan ruqa yadda ake yin ta. Zaka huta game da zuwa wurin bokaye wannan fa da malamai da ke cin kuɗin ka kan ishin harkar ruqa gabaki ɗaya. So sa'an nan ba shi kaɗai ba, kamar yadda muke bayani, hatta da wannan tawadiyar da ake samu ga jikin mutane, ga wani abu ya fito baki gare ka, so duka me sharri ne na mi na al'ainu na aljanu ke faruwa ga jikukunan mutane.
Wanda in baku misali a cikin wannan, kamar da gashi mun ji hadisan Annabi Muhammad suna da ɗimbin yawa, wannan ma yana faruwa a lokacin da muke cikin shi haka. Wato wata baiwa Allah take bani labari cewa wannan abun ya faru gare ta, inda ya kasance a cikin ƙauye ne, sai ta ga wata yarinya da lalle a ƙafarta, suke cewa ke wance fa lallen nan naki yayi kyau sosai. Sai wannan yarinyar ke ce mata, ai ke da ke fara da ke aka maka shi da su ya fi nawa kyau. Daga faɗin wannan maganar kafafun wannan baiwa Allah dinga ciyo ga baki ɗaya kamar an kunna musu wuta. Ta ɗauki watanni masu ɗimbin ya bata da lafiya. Kaga ƙaramar yarinya ma fa na iya dubi wannan abun yayi tasiri, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, al'ainu haqqun. So akwai musulmi masu ɗimbin yawa. Ashe me ya kamata gare mu a duk lokacin da yaro ya karatun Alkur'ani, a duk lokacin da wani ya gaya maka wani abin alfahari na farin ciki gare shi, kai mishi mi addu'a. Ya inganta hadisan Annabi Muhammad a taƙaice da yake cewa idan wannan abun ya faru me ya kamata ka ce? Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Wannan addu'ar ga mutum, saboda mi kila kada ma ya kasance kana da dai wasu abubuwa da suke da alaka da wannan. Ai shi yasa tsaffi shekaru da aka wuce da yawa kakanni wannan fa mata, idan wani abin alfahari ya sami gare suka farin ciki, ƴaƴansu ne suka girma ne ko wani ya samu aiki ne, in aka yi magana sai su ce mi ko ta ci wankan ta ce mi kai kashe da uku la haula bakwai ko ehim. Kaga duk abin da ke da alaka da wannan ne misali. Allah ka sa mun fahimta. So kuma wannan al'ainu in idan aka samu ya faru ga mutum a taƙaice, lalle abin da ya inganta sunar Annabi Muhammad shine mutum yayi wanka. Shi wanda yake da wannan cutar ta al'ainu, me maganinta? Maganin shine mi shi zai je wani wanka ne wanda ya inganta sunar manzon Allah, wanda Annabi yake cewa fa idza stughsiltum faghsilu, idan an nemi da ku yi wanka, ku da ke da cutar ta al'ainu to ku yi wankan, dole ne a sunar manzon Allah. Amma idan mutum ya kuke ce ba zai yi ba, saboda idan wani abu ya faru gare ka ce mi ai wani ne saboda ya kalle ni, kaga bala'i zai sababa suwa ga baki ɗaya. Yace shin kuna tamanin ni maye ne ko mi? Sai abin ya kai da fada ga baki ɗaya. So wani kalar wanka ne Annabi Muhammad ya ambata wanda ba irin wancan wankan ba ne na janaba ko kuma wanka na jin daɗi da sauransu. Wanda ga wannan halin za a samu ruwa ne. Idan aka samu ruwa, mutum zai tsoma hannuwan shi a cikin wannan ruwan, a cikin wannan, in ma a ce misali kwano ne ko tasa ko bucket ne misali, zai sanya hannuwan shi a ciki. Idan ya sanya hannuwan shi a ciki, zai wanke hannuwan nashi ga baki ɗaya zuwa mi idon sau. Idan ya wanke hannun nashi ga baki ɗayansu wanki ɗaya, sa'an nan a zo zuwa ga yatsun kafar shi, wannan manya-manyan yatsu ba kafar ga baki ɗayanta ba, su ma zai wanke su. Sa'an nan fuskar shi ita ma wannan fa zai ɗibi ruwa da hannun nashin dama sai ya wanke fuskar tashi. Wa'annan ruwan zai watsa ruwan ne a fuskar tashi sai su gangaro cikin wannan bokiti ɗin, ba sai ya murza ba ga baki ɗaya. Sa'an nan a samu wato wandon shi wannan fa ko kuma zaninta, ita da ke da wannan matsalar ta dubi wata wani abu ya faru gare ta, cikin wandon ko cikin zanin wannan fa inda kunkurun shi yake, inda ke taba jikin nashi, sai a sa ruwa gare shi a dan tsantsame wannan fa sai a matse wa'annan ruwan, sai a je a watsa ma wanda wannan abun ya faru gare shi, da ikon Allah zai warke, in ji Annabi Muhammad. Wanda siffofi ne suka zo da yawa dai, wannan ita ce mafi sauƙi a cikin su. So kuma malamai suka ce idan ya kasance an ce mutum ya wanka ya ce ba zai yi ba, saboda akwai kuma da sifa da yawa fa, wanda zai ce wallahi ba zai yi ba. So me ya kamata? Sai a samu tufafin shi wanda aka san ya taba sa bai wanke ba, sai a ɗauko su sai a je a sanya cikin ruwa a tsantsame. Wa'annan ruwan da aka tsantsame tufafin nashi ba fanka za a yi fa, sai a je a kwarara ma shi wannan da ke da wannan rashin lafiyar wanda ake tamanin shi. Ya samu riƙe ambaton Allah a koda yaushe a cikin rayuwa, lokacin shiga gida, fitowa gida, ga yayanmu, zikirin bacci da sauransu. Da ikon Allah ba abin da zai faruwa gare mu. Idan ma mutum ya mana wannan kallon, sai dai London ya koma zuwa gare shi gabaki ɗaya. Ya Allah kare mu cikin rayuwarmu. Mu ci gaba da karatun. Idan ba mu manta ba, a satin da ya gabata mun karanta hadisin gabaki ɗayan shi ko? Za mu yi bayani kan fihi masail, duk daga lokaci ya riga da ya ƙure, a nan ma ya kamata mu buɗe bayani sosai a cikin shi. So a taƙaice dai game da sha'anin arruqa, yadda Annabi ya gaya muna, idan kana so ka sami kanka a cikin waɗannan mutanen guda 70,000 ɗin, me ya kamata a duk lokacin da ya kasance kana da matsala ta aljannu, kai ɗin nan karan kanka Allah ya jarabce ka da ita, ba laifi ba ne dan ka je ka nemi magani, ka ce dan Allah wane min ruqa, ba laifi ba ne wannan.
Sannan ba laifi ba ne kai dan kai ma kanka da kanka. So amma idan kana son zama a cikin waɗannan mutanen guda 70,000, abun ya shafe ka, rashin lafiya ce ke damun ka, kada ka ba kowa kanka ya maka kamun kai, kada ka kai kanka wurin kowa ya maka ruka. Kai ɗin kai ma kanka bai kore shigarka a cikin waɗannan mutanen guda 70,000. Sannan bai kore tawakkuli. Amma abun da ke kore tawakkuli shine ka je ka kai kan naka a maka, shi ke kore tawakkuli ga baki ɗaya. Allah ka sa mun fahimta. Sannan shan magani bai kore wannan. Ku sha magani, in ji Annabi Muhammad. Wannan ya inganta. Kana da rashin lafiya ne, je chemist ne, je pharmacy ne, je asibiti ne a duba ka. Ana magana kan ruƙa ne ba magani ba. Allah ka sa mun fahimta, Allah ka sa mun gane. So wannan shine kadai abinda wannan hadisi yake koyar da mu a taƙaice kenan. Za mu sake samun damar bayani kan shi insha Allah ta'ala a nan gaba. Ya Allah ka sanya mu a cikin waɗannan mutanen guda 70,000. Malam ya ce fihi masail, cikin wannan babin akwai matsalola. Al'ula, matsala ta farko, ma'arifatu maratibin nasi fi tauhid, sanin matakan mutane a cikin tauhidi, cewa matakai ne in ji manzon Allah. Mataki mafi koli su ne da ke samun shiga gidan aljanna babu hisabi babu azaba, in ji manzon Allah. Athaniya, mas'ala ta biyu, ma'ana tahqiqihi, ma'ana tabbatar da tauhidin. Athalitha, mas'ala ta uku, sana'uhu subhanahu ala Ibrahim, yabon da Allah Maɗaukakin sarki yayi akan Annabi Ibrahim, bi kaunihi, ta kasancewa ta lam yakun minal mushrikin, bai kasance daga cikin mushrikai ba. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, sana'uhu ala sadatil awliya'i bi salamatin min ash-shirk, yabon Allah Maɗaukakin sarki sa kusanta shirka gabaki ɗaya. Allah ka sa mu daga cikin su. Al-khamisa, mas'ala ta biyar, kaunu tarkin ruqya wal kayyi min tahqiq at-tauhid, kasancewar barin ruqya, ma'ana barin mutum ya je ya nemi a mishi ruqa, da kuma alkayyi lalas, wanda wannan lalas in Annabi Muhammad ma ya haramta shi a wasu hadisi, wanda insha Allah ta'ala ina fatar kowa san me ake kira da lalas a cikin wannan halin ba. So wannan kenan. Na'am, ba kowa ba, ba mu san me ake kira da lalas ba. Eh, na'am, yara ke ba sani ba in ji ba irin muke nan ko. Na'am, lalas wani nau'i ne na magani da ake amfani da shi a can da har yanzu ma ana samu, ya danganta misali, wanda ya sha bamban ko kaloli ne kala-kala, wanda ba shi ne ake kira da tuwon ƙasa ba misali. Tuwon ƙasa daban da lalas a sunnar Manzon Allah da kuma bayanin malaman sunna. Wato idan misali aka ce mutum ya samu rashin lafiya, kila wani ƙurji ya fito mashi a kafa, wani gyambo haka misali, za a samu ƙarfe a sanya a cikin wuta yayi zafi, ko wuka cikin wuta sai ta yi jajawur wannan fa, sai a ɗauko a makala mashi a wannan ciwon nashi, nan da nan waɗannan ruwan za su tara dai ga baki ɗayansu. Ina gaba ba shine lalas ko? Wannan shine lalas misali fa. Na sakiya, eh to sakiya da lalas daban, suna da bambanci. Me sakiya? Gashi ake yi. Na'am, na'am, eh, na'am. So kamar yadda ake ƙara yin bayani cikin wannan ba misali, duk da na ce muku daman karatun takaici ne ake shiga baki ɗaya a wuce saboda taƙaice abun. Lalas ƙarfe za a sanya a cikin wuta kamar da muka yi bayani. Idan mutum na da wani gyambo ne ko wani ƙurji ne ya fito mishi a ƙafa ne ko a wani ɓangare na jikin shi, sai a dinga sanyawa ga wannan mikin ko wannan gyambon da ke damun shi, ruwan sai su dinga tararewa kaɗan kaɗan wannan fa a wanke ƙarshe a sa magani. Wannan kenan. So kuma sakiya ta ko daban ce, amma ba sakiya muke magana akan ta ba, muna magana akan mi, akan lalas, wanda shi kamar da muka faɗi a sunar Annabi Muhammad ma kamar haramun ne, saboda akwai nau'i na cutar da jiki da kuma halitta ga baki ɗaya, saboda kana amfani da wuta ne wurin maganin wani abu, kuma a sunar Annabi Muhammad wannan bai da inganci ga baki ɗaya. So wannan kenan. Yace min tahqiqit tauhid, yana daga cikin tabbatar da tauhidi. As-sadisa, mas'ala ta shida, kaunul jami'i li tilkil khisal huwa tawakkul.
Kasancewar abun da ya kunso ya tattaro waɗannan ɗabi'un gabaki ɗayansu, su ne waɗanda ba sa nema a musu abin nan tofi, su ne waɗanda ba sa yi lalas, sa'an nan ga Ubangijin suke dogaro, in ji manzon Allah. Waɗannan ɗabi'un gabaki ɗaya suna ƙara tabbatar da haƙiƙan da kuma gaskiyar dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki. Saboda ka sami rashin lafiya ta me, ta aljanu suna damunka ko iyalanka, baka ɗauke su ka je ka kai zuwa ga wani malami ba da ya musu ruƙa, ko kai ɗin kankan karan kanka baka je ka ba da kan naka ba an maka ruƙa ko an maka kamun kai, ka dogara da Allah ta hanyar me, yi ma kanka addu'a da kanka ko yi ma kanka ruƙa da kanka ga wannan halin. Kaga alamu ne da ke tabbatar cewa me, kana da gaskiyar tawakkuli da Allah Maɗaukakin sarki, cewa wannan rashin lafiyar da ta same ni daga wurin Allah ne, shine wanda ya jarabce ni da ita a cikin rayuwata. Kaga sabanin a ce ka kai zuwa ga wani malami, ba mamaki shi ɗaya ya ɗarsa maka a cikin zuciya, yana maka addu'a sai ka warke nan take, ka ɗauki cami ai dan albarkar wannan malamin ne. Kaga daga nan fa an fara sami imani ga baki ɗaya. Allah ka sa mun fahimta. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, imqa ilmin sahaba, zurfin ilimin sahabban manzon Allah, bi ma'rifatihim annahum lam yanalu dhalika illa bi'amal, ta kasancewar sanin su da cewa su ba za su samu wannan darajar ba, wannan martabar ba, sai ta hanyar aiki. Dole sai ka yi aiki, a dalilin aiki kake iya samun gidan aljanna. Athamina, na takwas, hirsuhum ala alkhair, kwaɗayin sahabban manzon Allah akan alkhairi. A lokacin da Ukasha ya ji annabi ya ambaci waɗannan mutanen, me ya ce? Ka roƙan min Allah ya manzon Allah in kasance a cikin su. Sai ya ce ai kana cikin su. Nabi fa da ya ce fa mi ka roƙan min Allah, sai ce mi Ukasha ya riga ka. A duk lokacin da ka samu wata dama ta alkhairi, yi gaggawa aikatawa cikin rayuwa, dan baka san me sunanka an juma ba ko kuma gobe. Allah ka ba mu ikon aikatawa. At-tasi'a, na tara, fadilatu hadhihi al-umma bil kummiyya wal kayfiyya, falalar wannan al'ummar ta manzon Allah dukkaninsu gabaki ɗayansu da kuma haƙiƙaninsu. Saboda samun wannan darajar wasu al'umma gabaninsu ba su same ta ba sai al'ummar Annabi Muhammad. Allah ka sa mu cikin su. Al'ashira, mas'ala ta 10, fadilatu ashabi Musa, wato fifiko da daraja na sahabban Annabi Musa. Alhadiya ashara, mas'ala ta 11, ardul umam alaihi salatu wassalam, bijiro da al'ummomi da aka yi ga manzon Allah. Athaniya ashara, mas'ala ta 12, anna kulla ummatin, lalle kowace al'umma, tuhsharu wahadaha ma'a nabiyiha, za a tayar da ita a tara ta ita kadai tare da annabinta. Mu muna bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haka ma kowace al'umma tana bayan annabinta. Amma a ƙarshe a wurin shiga gidan aljanna duk al'ummar duniya za su kasance bayan manzon Allah ne. Yana riƙe da liwa'ul hamdi, tuta ta godiya ga Allah Maɗaukakin sarki. Alhamdulillahi, kiyama ta ƙare ga baki ɗaya, za a shiga gidan aljanna. Su ne ɗan da Allah yake faɗi, wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Za a gargada wa'annan da ya kasance sun kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin sarki zuwa aljanna, suna cikin ƙungiya. Wannan fa ƙungiya bayan ƙungiya, amma wa yake jagoranta ga baki ɗaya? Shine manzon Allah. Yace zan zo wurin ƙofar aljanna fa astaftahu, sai in nemi a buɗe ƙofar aljanna, sai a ce man anta, waye kai? Sai ya ce Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ce bika umirtu Allah aftaha hadha albab li ahadin ba'dak, danka ne aka bani umarni kada in buɗe wannan ƙofar ga wani mutum bayanka. Sai a buɗe ƙofar aljanna, zaka tara a cikin ta abin da Allah Maɗaukakin sarki yake ambato a cikin Alƙur'ani, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Allah ka sanya mu aljanna. الثانية عشرة مسألة ثالثة عشرة مسألة تقوم شاء قلة من استجاب للأنبياء, karamcin waɗanda suka karɓa ma annabawa. Ka san da cewa ita gaskiya ba yawa ake dubi wurin tabbatar da ita ba, ana duba da waɗanda ya kasance suna riƙe da ta ne ka'in da nayin a cikin rayuwa. Ka ɗauki Annabi Ibrahim, inna Ibrahim kana ummatan qanita. Shi yasa a duk lokacin zaka riƙe addini, kada ka duba da waɗannan sun fi yawa, ba a nan ne gaskiya take ba cikin rayuwa. Ana duba da gaskiya ne da abin da ke fitowa a cikin bakin wanda yake faɗinta na Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad ingantattu da kuma bayanin magabatan musulunci.
Allah ka tabbatar da mu akan imani. Arrabi'atu ashara, mas'ala ta 14, anna man lam yujibhu ahadun ya'ti wahdahu. Lallai duk wanda cikin annabawa babu wanda ya karɓa mishi duk wa'azin da yi da da'awar da yi, zai zo shi kaɗai a ranar kiyama, kuma wannan ba zai cutar da shi ba, ma'ana ya kasance ya kasa ne, saboda shari'a tana ga hannun Allah Maɗaukakin sarki. Kai mai wa'azi ka faɗi ne kawai, kai mai tunatarwa kawai kai ne wannan fa, mai karantarwa kai ne, amma wa yake shiryarsuwa shine Allah Maɗaukakin sarki. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Allah shine wanda yake shiryarsuwa. Allah ka tabbatar da mu akan shari'a. Al-khamisa ashara, mas'ala ta 15, thamaratu hadha al-ilm, wato daɗin da ke cikin wannan ilimin na tauhidi da kuma tawakkuli da Allah madaukakin sarki. Wa huwa adamu al-iqtirar bil kathrati wa adam az-zuhd fil qillah, shine rashin ruduwa da yawan mutane. Wato idan kana kan gaskiya, ko da ko Annabi Muhammad, cewa ba fa duk waɗanda kai kwaɗayi ba ne a cikin duniya suke kasancewa muminai ko samu gidan aljanna. Mafi yawan mutane za su samu kansu ne a cikin gidan wuta ne. Shi yasa ba a duba da yawan mutane a wurin ɗaukar gaskiya a cikin rayuwa. Ko da kai kaɗai ne, kada ka yadda ka bi duk abin da mutane suka zo da shi na ra'ayuka da son zuciya. In dai ka san kana kan gaskiya, tsaya kanta a cikin rayuwarka. Ko da mahaifan na ne, ƴan uwa ne, zuriya ce, abokanai ne, za su baka gabaki ɗaya, shikenan wannan fa lakum dinukum waliyadin, shikenan gabaki ɗaya. Wa adami zuhudi bil qilla, da kuma rashin kau da kai game da ƙarancin al'ummar mutane, wato al'umma da ke bin ka. Dan ka zo ka fara karantarsuwa, ba a zuwa karatunka illa kaɗan, wannan fa kada ka damu, kai dai yaɗa gaskiya wannan fa, ka riga da ka isar da abin da Allah ɗora maka akan wuyanka. As-sadisa ashara, mas'ala ta 16, ar-rukhsa fi ar-ruqyati min al-ayn wal hima, rangwamen da aka yi game da yin ruqa ga mas'ala ta al-ayn, gubar ido, wal hima, da kuma harbin kunama ko kuma saran maciji. As-sabi'ata ashara, mas'ala ta 17, imq ilmi salaf liqawli, wato zurfin ilimin magabata a cikin faɗin shi da yake cewa qad ahsana man intaha ila ma sami'a. Tabbas duk wanda ya tsaya a wurin abun da ya jiya, to ya kyauta a cikin rayuwarsa. Ka tsaya inda ka tsaye da kai game da faɗin Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walakin kaza wa kaza, sai dai kaza da kaza. Fa ulima anna al-hadith al-awwal la yukhalif ath-thani, sai an kasan da cewa hadisin farko bai saba wa na biyu akan me ingancin yin ruqa game da al'ainu ko kuma saran maciji ko kuma abun nan dafin kunama. Athamina ashara, mas'ala ta 18, bu'id salafi an madah al-insani bima laysa fihi, wato nisantar da magabata ke yi game da yaban mutum da abun da bai kasance gare shi ba. Na duniya wannan fa, wannan ɗan siyasa ne, wani shugaba ne, mai kuɗi ne, wannan fa ka san bai da waɗannan sifofin da kake faɗi, amma kana faɗi mishi. Wanda a sunnar Annabi Muhammad, idan mutum ya zo yana yabonka wannan fa da abun da baka da shi, bai dace ba, yana tumasanci da sauransu, me ya kamata? Ka ɗauki ƙasa ka watsa mishi a fuska. Shine sunnar Annabi Muhammad. Shi yasa mu isti'malul ma'arid, wato amfani da al-ma'arid, shine wato abubuwan da ya kasance mi ana bijiro da su wannan fa. الثانية والعشرون, مسألة 22, حسن خلقه صلى الله عليه وسلم, kyawun halayen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Lokaci yayi ko? Masha Allah. So insha Allah ta'ala a nan za mu dakata. Sannan mu ya haƙuri game da ƙurin lokaci da aka samu, mun san da yanayin da ake cikin shi na rashin lafiya ga al'umma da dai sauransu. Ya Allah, ƙara mana lafiya ga baki ɗaya, ka ba mu ikon amfani da ita. Allah ka sa albarka cikin rayuwarmu, ka sa ikhlasi a cikin dukkanin ayyukan mu ga baki ɗaya. Allah ka gafarta ma iyayen mu kurakuran su, ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu ta Najeriya. Allah ka biya dukkanin buƙatocin mu na alkhairi. Allah ƙara sa albarka cikin ilimin mu gabaki ɗaya, ka ba mu ikon yaɗa shi da ikhlasi da kuma riko da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.